بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo masu yawa su ƙara tabbatuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya raya mu kuma ya ba mu lafiya da dama ta sake dawowa a wannan majalisi mai albarka, a cikin wannan wata mai albarka, kuma a cikin daruruwa masu albarka. Saboda ci gaba da karanta littafinsa mai girma, wanda a jiya mun kwana akan aya ta 11 a Suratul Mujadala.
Yau kenan za mu tashi akan aya ta 12 zuwa inda Allah ya so. Muna yin addu'a ga Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon ci gaba da karantawa da kuma bayyana abin da ya sawaka na bayani gwargwadon fahimta, kuma Allah ya sa mu yi katariya da abin da yake so ya yarda da shi, kuma ya kare harasanmu daga karantawa ko bayyana abin da ba daidai ba. Allah ta'ala ya mana jagora. Alaramma.
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة.
Na'am.
ذلك خير لكم وأطهر.
Na'am.
فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya ci gaba yana kiran masu imani cewa a duk lokacin da suke nuhi su ga annabi a keɓance da wani asiri da suke so su yi da shi, su gana da shi, to akwai buƙatar su gabatar da wani abu na sadaka. A duk abin da Allah ya sa ko ya hukunta akwai wata fa'ida, akwai wata hikima a ciki. A lokacin da jama'a suka yi ma annabi yawa, ana ta ganawa, wasu ganawarsu don ganewa ne, wasu ganewarsu ta leƙon asiri ta, don su samu abin da sun ka samu su ɗauka su je su yi ɓatanci ko wani abin da ya kama da shi ga annabi da 'yan majalisarsa. Sai Allah ya da hikimarsa sai ya ce to yanzu duk wanda yake so ya gana da annabi to sai ya ba da wani abu na sadaka, ba a ƙayyade shi ba. Wannan ya sa waɗanda ba su yi da gaske sai suka dakata saboda abin ya yi musu nauyi. Don dama ba da gaske suka yi ba, suna yi haka ne don su hana ma wasu cikakken 'yanci. A shi yasa suka yi abin da suka yi. Sai aka huta da su wannan layi, har ya kai waɗanda suke masu buƙata ta gaskiya, su kuma wannan hukunci da Allah ya hukunta ya yi musu nauyi. To Allah mai hikima, da hikimarsa sai sassabta kuma ga waɗanda yake abin ya musu nauyi kuma su da gaske ne. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake kiran masu imani cewa ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuna nuhi ku gana da manzon nan, to faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa, ku gabatar da wani abu kafin ku gana da shi. Duk wanda ke nuhi ya gana da annabi to ya ba da wani abu. Wannan abin kuma ya an ka tara shi har yanzu zai tashi da amfani don za a taimaka ma wasu da shi. A majalisa ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara a bita, babu wasa a cikinta, kuma duk wanda zai sako wasa to za a kaɓe ta, ba za ta samu wurin zama ba. A zalika ko khairul lakum wa athhar, wato wancananku gabatar da sadaka kenan gabanin ganawa da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, khairul lakum, shi yahi alkhairi gare ku, wa athhar, yahi alheri saboda kun bi umarnin Allah za ku samu lada, kuma shi yahi tsarki a gare ku.
Don kun tsarkaka. Duk wanda Allah ya ce yi kaza ya tsarkaka, saboda ya bi umarnin Allah, ya yi da'a, saboda haka akwai alkhairi. A fa illam tajidu ko fa inna Allah ghafurur rahim. Idan ko ba ku samu abin da za ku gabatar ba na sadaka, ga kuma buƙata ta ganawa da shi, to wancan hukuncin da an ka aza muku, to an sassauta muku shi. Fala haraja alaihi, babu laifi ga wanda bai samu ba abin da zai gabatar na ganawa biduni sadaka. Wannan babu laihi, an yahe masa wannan, ya iya zuwa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nemi abin da yake so ya nema na ilimi ko abin da ya kama da shi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ana cikin haka abin da ya yi tsauri, sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai sassauta ma bayi ne, saboda shi ke da hukunci. Allah shi ka cewa a yi kaza ko a bar kaza, ko ana cikin abu kaza sai a bar shi a yi wani, Allah ya kawo wani madadin wancan. Wannan aiki ne na Allah. Sai ya ci gaba yana cewa:
أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات؟
Na'am.
فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله.
Na'am.
وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, A ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat fa idh lam taf'alu wa taba Allahu alaykum fa aqimu salata wa atu zakata wa ati'u Allah wa rasulahu wallahu alimun wallahu khabirun bima ta'maluna. Yana yi muku wahala gabatar da sadaka kafin ganawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma sadakoki, ba da wani abu a matsayin sadaka kafin a gana da Annabi, yana muku wahala. A wannan hukunci da Allah ya bai daɗe ba, kamar yadda Muqatil yake cewa innama kana zalika ashara layalin summa nusikha. Wannan ɗan lokaci ne takaitacce, wasu sun haɗe abin da bai kai haka ba ma, ce iya ini ɗaya ne ko biyu, sai Allah ya dakatar da wannan. To yana muku wahala ne ku bayar da wancan abun? Kamar da su ce eh, in lam taf'alu, to a yayin da ya zan ba za ku iya yi ba abin da an ka hore ku da shi na sadakan nan, gabatar da sadaka, saboda ya zamo nauyi gare ku, babu hali, to Allah ya yahe muku. Wa taballahu alaikum, Allah ya tubar da ku, wato ma'ana Allah ya muku ruhusa a wurin barin wannan, kun samu rangwame kenan. Yanzu an sassauta muku, babu komi, mai buƙata ya je ga Annabi ko ba tare da sadaka ba. Su wa'yancan dai waɗanda dama su ba da gaske suka yi ba, sun samu dalili za su jaye, a yanzu zai samu sassabci. To a yayin da wancan ba zai samu ba, to ga wani abu, ba a dai zaunawa haka nan ya ku musulmi. Sai Allah ya ci gaba yana cewa fa aqimu salata wa atu zaka. To yanzu a tsayar da sallah, a tsayar da ita tsayarwa, a yi ta da sharuɗanta da rukunanta da wajibanta da sunnoninta da mustahabbanta da kiyaye makaruhanta da ainihin abubuwan da suke iya ɓata sallah, da kuma in ta ɓaci menene ba zai gyaru ba, Ko menene in ta ɓaci za a gyara. Wato ku kiyaye sallah a wannan tsari. Idan kun kai hakan nan, to kun yi aiki. Wannan ibada ce badaniya, kuma wadda yake mai girma sama da dukkan sauran, saboda dukkan ibadu ana yin su lokaci ne bayan lokaci, amma ita sallah kullun yi akai, kullun kuma sau biyar. Wa zaka, kuma ku ba da zakar dukiyoyinku da Allah ya baku. Wannan shi ma wa ibada ce maliya. Ita ko ibada ta dukiya tsantsa, wanda Allah ya bashi to ya bayar. Kuɗi an ka baka, dabbobi an ka baka, an baka ainihin amfanin gona ne na damina ko na rani wanda ake fitar ma zakka, a fitar mai da zakka. Wannan ba kowa ya shafa ba sai wanda an ka ba daga cikin waɗannan abubuwa, ko kuɗi ko dabbobi ko amfanin gona. To su ma sai su yi ƙoƙari su fitar kamar yadda Allah ya ce, da waɗanda Allah ya ce a basu, to a basu bisa ga tsari na shari'a. Idan musulmi sun kiyaye da wannan ibada, wato ƙaramcin abin da ke faruwa a yanzu na talaucin nan, wallahi da zai rage, da zai rage. Kowa ya shaida cewa Allah ya sako alheri, dukiya ta bazu. Mutum ɗan ƙarami zai fara a cikin lokaci, zai kaji kahin baɗi ya samu abin da za a fitar da zakka. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, shekara 2 zuwa 3, sai ga kawai miliyoyi sun haɗu, miliyoyi sun haɗu. To wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma kowannensu na zakkan nan in sai shekara ta gewayo a kansa sannan za a bayar da shi. Wanda da shekara zuwa shekara ake yi, kuma sai wanda Allah ya bani. In ka shekara miliyan a ban ƙasa, in dai baka samu dukiya ba, baka cikin wannan ibada, kuma baka da laihi. Amma ita sallah kam, to sallah kan dole ne. Babu wani hali da ɗan adam da shiga da an ka yahe mai sallah. Babu inda an ka yahe mai mutum sallah da lokacin ta yayi, ko bai da lafiya, majinyata ne su faɗakar da shi, su kikkimtsa shi zuwa ga yin sallah, kuma duk yadda ta kama sallah kenan. Wannan ibada ba ƙarama ba ce, tana da girman gaske. Saboda girmanta, ita ce fa za a fara wa mutum hisabi idan kiyama ta yi. Za a fara bincika ayyukan da ya yi a rayuwar duniya, sallah za a fara bincikawa. In an same ta babu matsala tare da ita, ɗan adam ya tsira. Allah ya sa muna hakan. In an same ta da matsala, to in wadda ka yayi abinda yayi wani asusu na gehe da za a ɗebo a face wannan matsalar, sai a ɗebo daga can sai a face mai, sai abin sai harkar ta daidaita. Idan an bincike ta babu kyawu, to shikenan, ba a ma ɓata lokaci wurin binciken sauran ayyuka ne. Kenan a shi ya kasance ayyukan da ba sallah ba sun yi lalacewa gare. Wa huwa lima siwaha adiya, ya yi munanar da abin da ba sallah ba. To wanda bai damu da sallah ba, kana mai magana zakka. Wanda bai damu da sallah ba, kana za ka bincike a hajji ne, kana magana ma'amala ce ta kasuwanci da sauransu, duk baka koma ta kansu, tunda sallan mata kasa samuwa. To a wannan bigire, yan uwa, wato a gyara sallah. Sallah tana da ayyuka cike da ita. To a bincike ayyukan nan, in za a sallah a tsaya a yi sallah yadda ya kamata. Ita ce ibada ta jiki wadda babu yanayin da ɗan adam zai shiga da aka ce mai kashi sallah.
Amma ga shi mutane lahiyar su lau suna wasa da sallah. Daga ana kiran sallah ga matasa nan zaman su ba su damu ba. Sai an ce ku tashi. Wasu an zo ana ta kai kawo ana tadda su, ku tashi ayi sallah. Wani sai ya tashi zamne. Shina ji ana iqama, wasu ma har ana sallar. Shina ji sai ya koma shi koma narkewa ta, balle ma yanzu. Saboda ya ɓata lokaci a wanda bai kamata a ɓata ba a wurin maganganun banza. Wani chatting ya tsaya yi. Wani kawai browsing ya kai, kuma browsing ɗin da ya kai ba wani abin kirki ne ya kai browsing ba. Wasu gyama-gyamai ne kawai ya kai. Games. Wasu video calls su yake yi. Wasu dai ga sunan, wasu ma fina-finan batsa yake kallo. Yana nan har ƙarhe 1, ƙarhe 2, sannan kwana ya ɗauke shi da waya a hannu. Wani a zo ma wurin suhur a yi ta tada shi sai an gaji a bar shi dole, saboda bai iya tashi. A to shi wannan kashe ɗaukawa shi na da uzuri. A to wurin sallah a yi ta tassai, a yi ta tassai shi ƙi tashi. Wannan ba daidai ba ne. Ka ini da azumi, amma sallar ka ta da matsala. Ka ɓata dare, amma an yi sallar asuba ba tare da kai ba. Sallah ta asuba. Ka ɓata dare, an yi sallar asuba ba da kai ba. To me amfanin aikin da kai? Sallah mai girma. To a yi ƙoƙari a kyautata al'amari. Kuma in ka ga mutane wasu da yawa in suna sallah su ɗaya sai abin ya baka tsoro. Mai sallah shi ɗaya da ya zo sallah raka'a huɗu fa, tsakanin minti 4 ɗin nan da minti 5 haka zai gama su. Wani abin mamaki, kahin kai raka'a ɗaya ya yi biyu. Wallahi, kahin kai guda, ka rasa duniya mina na shi ka karanta. Ka rasa duniya mi ya karanta. Eh? Ku fara sallah da shi ya ƙare ya tahiya ta baka ci rabi ba. Jama'a, wannan sallah tana buƙatar a bincika ta. A ji tsoron Allah, a yi sallah mai kyau, a natsu. Wallahi akwai aiki a cikin sallah. To Allah ya sa mu gane. Allah shi taimake mu. Sannan ya ce, "Wallahu khabirun bima ta'maluna," ko? Wa ati'u Allah wa rasulahu, kuwa Allah da'a, kuwa manzon Allah da'a. Abubuwan da Allah ya ce ku yi, ku yi, wanda ya ce ku bar su, ku bari. Haka manzon da ya aiko ya hore da ai abubuwa, to a kama abubuwan gwargwadon hali. Ya hani abubuwa, ya tsawatar a kansu, to a daure a yi haƙuri a bar su. Tabbas akwai alheri ciki, ko baka gane ba. Ko baka gane ba, ka yarda akwai alheri ciki, ka bari. In Allah so za ka ga alheri, ka gan shi a nan duniya kuma ka gan shi a lahira, ko ka gane shi a nan rayuwarka za ka gan shi, wani sauƙi za ka kama, za ka sama. Amma ba komi da shari'a ta ce kowane sai dai abin da ran mutum ya zaɓa ya yi, kamar yadda al'amuran al'umma suka koma ke. Don abin da ya biyo layin shari'a wanda ya akwai bashasha a ciki, to sai haka za su yi wannan bashasha sai su bar abin da shari'a ta ce. Ka ɗauki irin su aure, ka ɗauki irin su sauran hidimomi da aka yi. Bal ma wannan sallar da zakka, ka duba yadda mutane suke yin su. To awa Allah da'a, awa manzon da aiko da'a, abi abin da ya ce, shine takawa din da ake magana. Duk an ka ce ka ji tsoron Allah, to wannan ake ne. To Allah ya taimake mu. Wallahu khabirun bima ta'maluna. Allah mai bayar da labari ne, masani ga dukkan abin da kuke aikatawa. Fa huwa yujazikum, kuma shi Allah zai muku sakayya akan ayyukan nan. Waɗanne irin ayyuka kai a rayuwarka ta duniya, duka Allah zai harhaɗa su a baka abinka kuma a yi ma sakayya.
In ka aikata aikin ƙwarai, ka ga sakamakon ƙwarai. In ka yi mugun aiki kuma, ka ga mugun sakamako. To Allah ya kare mu. Sai mi gaba.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna ala al-kadhibi wa hum ya'lamun. Shin baka ga waɗannan da suka juya ba, suka koma zuwa ga waɗansu mutane, wa humul munafiquna? Ashe baka ga aikin da munafikai ga yi ba na juyawarsu su koma ga wasu mutane? Waɗanne mutane ne? Yahudawa. Suna zuwa ana ƙoƙari a haɗa taron ƙoƙari yadda za a yi a ci zarafin annabi da magoya bayansa, yadda za a yi a ɓata wannan addini. Ba gane su ba? Gadiballahu alaihim, waɗannan mutane da sun ka juya zuwa gare su, Allah ya yi hushi da su. Allah ya hushi da su. Su ne almagdubu alaihim, waɗannan da Allah ke hushi da su, su ne Yahudawa, wanda muna karanta su 17 a kowace raka'a daga cikin sallolin farilla. To ga wasu mutane can su koma gare su, saboda suna so a samu haɗin baki da haɗin gwiwa yadda za a yi a ci a ɓata wannan addini, a dabirtar da mutane, a hana su fahimta ta, a hana su ba da ba addini, a hana su imani, a hana su ba wannan addini gudunmawa. Ba gane su ba? Ma hum minkum, su ba su daga cikinku, ba tare kuke da su ba. Wala minhum, kuma ba su tare da waɗancan da sun ka juya tare da su. Kama qala Allahu fihim, kama yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Su waɗannan suna wato ba su da matsayi, su ta yi can ne su taho nan, su ta yi can su taho nan. Wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum, wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Idan sun ka ainihin wato haɗu da masu imani, sai ce a ai duk mu ne, ai duk tare muke, ai abubuwa harka addini, ai duk abin da za a yi a waɗa muna. In an gama, in sun ka koma can suka kaɗaitu da waɗancan shaidannun nasu, wato kafirai waɗanda a tsintsa ga hili, sai ce ai inna ma'akum, ai duk tare muke, ai inna ma nahnu mustahzi'un, ai abin da kun haka muna yi da waɗancan kawai muna musu izgilanci ne, su ɗauka muna tare da su, akwai abin da muka nuhi, akwai wata ƴar kariya da muke nema tsakanin mu da su, amma haƙiƙa ba tare suke da ku ba. Allah ya riga ya faɗa muku sirrinsu, munafukai ne, munafukai ne. To mu dubi fa yadda musulunci ya fara da su hoyar rayu munafukai, kuma Allah na saukar da alƙur'ani, munafukan na nan, amma Allah ya faɗi sirrinsu gaba ɗaya. To don haka musuluncin nan yadda ya taso tare da su munafukai, ya kuma rayu tare da su tun wancan zamani har yau, kakka ɗauka cewa ba a samu su, akwai su. Akwai su. Sai na'am, wa yahlifuna alal kadhibi wa hum ya'lamun, suna rantsuwa bisa ga ƙarya, ay yahlifuna annahum muslimun, suna rantsuwa cewa lalle su ai musulmi ne, ai tare suke da ku, inna ma'akum, inna ma'akum, lalle tare da ku muke. Aw yahlifuna annahum Ma qalul akhbara, ma naqalul akhbara ila al-yahudi, ko kuma suna muku rantsuwa da Allah cewa zaman da suke tare da ku ba sirrin ku suka ɗauka ba, suna kai ma maƙiyanku Yahudawa. Su rance da Allah haka. Su rance muku da Allah, amma in suna koma can wurin Yahudun kuma su rance musu cewa tare da su suke. To amma duk da haka su Yahudawan kansu su sun tabbata cewa munafukan ba tare da su suke ba. Waccan magana tana ya ɗauka. Suna faɗa masu imani cewa su Yahudawan, mu Yahudawa ba mu tare da ku, kuma ba mu tare da munafukai. To don haka da Allah ya ce suna juya gare mu, to su juya inda mu wurin ba tare da harkar su daban suka yi tamu daban, ko kuma haka karatun yake karantarwa. To kaga su musulmi sun san munafukai ba tare da su suke ba, taron su ita ce ta zahiri, waɗancan kuma taron su ta baɗini ta. Waɗancan su tsintsana sun hito ga hili ba su yi, ba su addinin, kaga suna da sauƙi. Don in ka gansu ka san matsayinsu, in suna gansu sun san matsayinka. Amma wanga da ya ce tare yake da kai kuma a waje ne kawai, amma a ciki ba ku tare, to wannan ya yi haɗari. Shi yasa haɗarin munafuki a musulunci wato ba ƙaramin haɗari ba ne. Shi yasa duk da azabar su daban take, su azabar su daban take da kingin kahiran duniya da mushrikai. Don duk waɗancan sun hito gali suna yi, amma su ɓoyewa suka yi. To suna rantsuwa da Allah cewa tare suke da ku, alhalin ba tare suke da ku ba. Wa hum ya'lamuna, wannan rantsuwa da suke yi da gangan suka yinta, sun sani cewa ba tare suke da musulmi ba, sun sani. Kaji kuma wani izgin a rantse bisa ga ƙarya. Ya'lamuna butlana ma halafu alaihi, sun san bacin abin da suke rantsuwa a kansa, ba gaskiya ba ne. Wa annahu kadhibun la haqiqata lahu, ƙarya ce zunzurutun da babu wani haƙiƙa tare da abin da suke faɗi. Munafukai hoke addini shina samun ƙalubale, shina samun wato ko ina tare-tare aka da shi. Mutane ga su sun ce su musulmi suke, ai komi tare da su na musulunci, amma wannan ne kawai na hili, su je su haƙa muku abin da za su haƙa muku. Amma dai da yake Allah shi yake kula da addini ne, ku an ce dai ku riƙe da gaske, ku yi da gaske. Allah ba zai ba su sa'a ku ba, ku ne a sama gare su, suna ji suna gani wannan addini zai ta yi. Kuma gashi nan, ai tun da sannan suna can suna aiki, addinin kuma yana tahiya. Gashi na har ya kawo gare mu, kuma zai ci gaba, mu wuce ya ci gaba ya kai ga na baya. Haka zai ta tahiya sai inda duniya ta ƙare. Saboda Allah alƙawali yayi, duk munafucin mai munafuci da makircin mai makirci da ƙulle-ƙullen mai ƙulle na ganin cewa wannan addini bai ci gaba ba, duk gaba ɗaya Allah yana wargaza su. To Allah ya ɗaga wannan addini da masu ƙoƙarin su ɗaga shi. Sai mi gaba.
أعد الله لهم عذابا شديدا.
Na'am.
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
A'adda Allahu lahum azaban shadida. Allah ya yi musu wani irin tattale na azaba mai tsanani saboda juyawarsu su bar musulmi su koma wurin kahirai don a haɗa baki a cutar da musulunci. Allah ya musu wani irin tanadi. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Lalle su ɗin nan abin da suke aikatawa yayi muni. Min al'amalil qabiha, daga cikin miyagun ayyuka da suke.
Suna da munin gaske. A zo a shirya, a haɗa baki da maƙiya addini yadda za a cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a daddasa mai waɗansu mutane, in ya biyo a wulaƙanta shi. Babu irin tsarin da ba su yi ba na makirci yadda za a cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ainihin wato waɗanda sun ka imani tare da shi. Amma duk Allah sai ya tuna musu asiri kafin abin ya faru, sai Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya gaya ma musulmi, kuma su su ji, sai su gane cewa ashe Allah ya gane su. Can da ba su ɗauka ba, su da suka ba su ɗauki Allah na ganin su ba, amma da sun ji labarin sun san tabbas ne haka abin yake, sai su kuma yata. To duk inda munafiki yake, wato ƙarshe ne kenan kumya, abin nan da bai so to shi zai gani a cikin wannan addini. Sai
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم فلهم عذاب مهين.
Na'am. Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa ittakhazu aymanahum junnatan. Ku riƙi rantsuwoyin nan nasu da suke yi, ku riƙe su a matsayin garkuwa. Ku ɗauke su kare kansu ne suka yi, sitira ce. Shine rantsuwar da suka yi ta ƙarya cewa su musulmi ne. Suna yi ne tawaqqiyan min al-qatl bil kufri. Don ka a yi musu kashin kafurci. Yadda aka kashin kafurai da suke so suwa addini zagon ƙasa sun hito ga hili, to suna tsoron a yi musu irin wannan kisa, shi yasa sun karance sun ka ce su suna musulmi. Faja'alu hadhihi al-ayman a wuqayatan wa sitratan duna dima'ihim, don su kare, suna yi wannan rantsuwa ne don su kare jinainayensu, don kada a kashe su. Amma imanin su kawai da harshe ne, saboda tsoron kisa da tsoron a taɓa dukiyarsu. Walam tu'min qulubuhum, amma zukatansu ba su yadda ba, a cikin su baki ne, balbelu ne, waje da haske, ciki da baki. To ɗabi'a su kenan. Don haka duk rantsuwar da za su yi muku, to ku riƙe ta, kariya ce suke sawa tsakanin ku da su, kada a kashe su, kada a taɓa dukiyarsu. Fasaddu an sabilillah, kuma don su kare ku, ku musulmai, a daga yaƙarsu fi sabilillah, su kare ku daga yaƙarsu. Na ɗai, ko kuma su kare mutane daga fahimtar musulunci, saboda duk waɗanda abba ya gare su suna sauraren su, ba za su shiga musulunci ba. Kaga a nan sun kare wasu fahimtar musulunci, ko dai wancan bayanin ko wannan, dukkaninsu suna iya kasancewa sun kare ku, ba za ku haɗace su ba, don in kun kai haɗa su zai ce, a to ai ga musulmi can suna haɗa da juna, amma an san su, amma ba su faɗatuwa. Kaga sun kare kansu, saboda wanda bai shigo musuluncin ba, shi abin da zai ɗauka cewa ai ga annabi can, ko ga sabbai can, ko ga musulmi can suna faɗa da junansu. Saboda haka nan sun ka samu kariya. Kaga sun hana duk wanda zai shiga musulunci ya shiga. Har yanzu akwai wannan sana'ar, har yanzu akwai. Ba su a zahiri suke musulmai, amma a baɗini ba su ba ne. Duk ta'asar da ka sani, duk abin da Allah ya ce ka ayi, suna iya yi. Amma da an kira sallar su a cikin masallaci, kalla kiwo suka su haɗa masallaci, ai komai tare da su, ba ka gane su. To haka nan ake tafiya, yadda musuluncin nan ya rayu da su, har yanzu shi na ni hina rayu da su, haka kowa zai zo ya rayu da su.
Allah dai shi an maganin su. Duk abin da suke so su gani na musulunci ya tarwatsa, to su Allah zai tarwace. Sai ya ce me? Falahum azabu muhin, suna da wata irin azaba ta wulakanci. Suna da wata irin azaba ta wulakanci a ranar alkiyama. Allah zai kumyata su, za su yi kumya a duniya kuma su yi kumya a lahira. Saboda ga suna an gani da komai da su aka yi na musulunci, yau ga su Allah ya ba su sakamakon aikin su, ashe munafukai ne, ashe munafukai ne, duk abin da suka yi ƙarya ne. Aha.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Na'am.
أولئك أصحاب النار.
Na'am.
هم فيها خالدون.
Na'am. To Allah yana faɗa mana dai sakamakon wayannan mutane. Lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Sam duk abin da suke da shi na arziki, na wadata, na dukiya ba zai iya kare musu komai ba. Haka da 'ya'yan da suke da su, babu abin da za su amfana musu min Allah, daga kare su daga azabar Allah, ba zai musu amfani ba. Sun tara dukiya, sun tara 'ya'ya manya, amma dukkaninsu idan sun ka tahi a haka suka isko Allah, to wannan dukiyar da 'ya'yan ba za su kare su daga azabar Allah ba. Ula'ika, Allah ya ce waɗancan da an ka siffanta da wannan siffa, ashabun nar, to ‘yan wuta ne. La yufariqunaha, ba su barin wutar. Hum fiha khalidun, lalle su ɗin nan abin dawwamasuwa ne a cikinta. La yakhrujuna minha wa la yamutuna fiha, ba su fita daga wannan wutan kuma ba za su mutu ba a wato a cikin wannan wutan. Ba su rayuwar da adda amfani, ba su mutuwa balle su huta, suna nan alal abadi, har ko yaushe suna nan kan wannan azaba. Kaga sun yi hasarar dukiya, sun yi hasarar rayukansu, sun yi hasarar zuriyarsu, saboda makomarsu wuta ce, abin dawo masuwa a kansu. A shi munafuci bai da kyau. Duk wanda ke riƙo wannan ya ba wannan addini gwiwa hannu gwiwa, wato bai bashi mariƙa ba, wato bai riƙe shi da kyau ba, to ya ji tsoron Allah. Ga sakamako waɗanda ba su riƙe addini riƙon gaskiya ba, waɗanda sun kai mai riƙon sa kai na kashi a duniya za su kumyata, a lahira uwa uba. To Allah ya kare mu daga munafuci, Allah ya kare mu daga munafuci. Sani gaba.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم.
Na'am.
ويحسبون أنهم على شيء.
Na'am.
ألا إنهم هم الكاذبون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ranar da za su samu wannan azaba ta wulakanci, azaba da za a dawwamar da su a cikinta, shine yawma yab'athuhumullahu jami'an, ran da Allah zai tattara su gaba ɗaya ya tayar da su. Wa yahlifuna lahu, to sun saba dama a duniya sai su rantsewa Allah kama ya halifuna lakum, kamar yadda suke muku rantsuwa a nan duniya, suna wallahi tare da ku muke, komi tare da ku muke, duk ayyukan da kuka yi da ruwanmu a cikinsu, saboda haka mu ba abin gudu ba ne gare ku.
In mun ka cutar da ku, mun cutar da kanmu. Duk suna faɗin haka ne kawai da baki. Rantsuwarsu ba rantsuwar ƙwarai ta ba. To haka suke tsammanin irin yadda suke yaudarar musulmi da rantsuwarsu, haka suke tsammani kuma a lahira in sun kawa Allah ita za ta amfane su. A suna ce ma Allah, wallahi rabbina ma fa'alna zalika, ai wannan abin na munahucin ba mu yi ba, kuma sai su race ma Allah ba su yi ba, kuma alhali sun yi. Walaqad qalu kalimatal kufri, haƙiƙa sun haɗi kalmomi ai na kafirci, sun yi aiki na kafirci. To amma ba su haɗi da kansu, sai su rance ma Allah cewa ba su sani ba, kamar yadda suke muku rantsuwa a nan duniya. Ba su san Allah ba haka aka yi mai shi, shi ya alamu sirra wa akhfa, duk abin da yake wato bayyane da ɓoye, duk matsin da an ka matsa shi don a ɓoye shi, Allah ya san da shi. Ya san ba su san cewa Allah alimun bai za ta sudur ba. Duk abin da kira za su ka kumsa, duk abin da a cikin zukata Allah ya san shi. Saboda haka suna wahal da kansu ne, Allah ya san su. Shine ya ce me wa yahsabuna annahum ala shay, suna tsammanin suna kan wani abu ne da zai taimake su a can lahira, da wannan rantsuwar ƙarya da suke yi wato ga Allah Tabaraka wa ta'ala, suna tsammanin za ta amfana, ba za ta yi amfani ba. Ala, ku saurara, innahum humul kadhibun, lalle su ɗin nan wato maƙaryata ne. Albaliguna fihi, wanda sun kai matuka ga ƙarya, ila haddin la yablughu gairuhum ilai, wanda ba wanda ke iya yin ƙarya da zai kai garin su ƙarya. Tun da gaci suna wa Allah ƙarya, sun yi ƙarya a duniya kuma har lahira ƙarya suka yi. Wannan su sun ka kai kowa iya ƙarya, su yi ƙarya duniya, su yi ƙarya lahira. Sun yi ma bayan Allah da sun ka rungumi addinin Allah ƙarya, kuma yanzu Allahn gaba ɗaya suke so zuwa ƙarya, shi ko ya san komai. Saboda haka su masu ƙarya su laɓe ga musulunci, su sani Allah na ganin su. Kuma in sun ka yarda mutuwa ta isko su akan haka, ta ɗauke su suna kan haka nan, to lahira wato ba za su ƙarsuwa da daɗi ba, za su yi wata kumya ta bainar jama'a na harko da na ƙarshe. Sai mai gaba kuma.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله.
Na'am.
أولئك حزب الشيطان.
Na'am.
ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa istahawaza alaihim shaytanu fa ansahum zikrallah. Ai shaytan ya samu rinjaye a kansu. Shaytan ya kwashe su. Ya rinjaye su. Fa ansahum zikrallah. Ya mantar da su tuna Allah. Fataraku awamirahu. Sun ka bar duk hore-horen da Allah ya ce a yi. Wal amalu bi ta'atihi, da sun ka kuma bar wato aiki da abin da Allah ya ce a yi na da'a. Sallah ba su yi, in sun tayi wurin sallah kiji-kijin nasu kiji-kijin. Wa idza qamu ila salati qamu kusala. In sun ka tashi za su sallah za su tashi da nauyin jiki, sai yan meke-meke, sai hamma. Sai an ka dubi gabas, a dubi arewa, a dubi ƙasa, a dubi sama, ana dibin silin ko wani irin nogin na hankali 2 by 2 na ko 2 by 4, duk wani abin da annan ko ina duba aka yi, a sosa nan, a sosa nan. Kuma karatu nan take an gama, raka'a huɗu a gama su cikin minti 4. Wannan sallah, wannan a sallah, ai ko salwa hita ka tafi irin gobe kasuwa ga sallah, In baka saba ganin sallah ba, ta yi kasuwa gobe kaga sallah. Firi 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 nan da wani ma gaba ɗaya wannan ma in bai wannan zai asusun ta ne. A zuhur na nan, la'asar na nan, magariba na nan, isha'i na nan, sai ya haɗa kayan da komai, sannan ya samu wani ɗan wuri kawai ya halbata. Eh, shikenan duk sallah ya yi asusun, yanzu zai sabke su. To wannan a sallah, wannan ba sallah ba ne. To alama ce ta waɗanda sun ka jahilci wannan addini, sun dai suna yi ne don ka a canza musu suna ko ka a bar wani abin haɗi, a ce ga mutum ya mutu ba a yi mai sallah ba saboda bai sallah. Ya bar maɗaya ne abin haɗi. Awo wani iyakar sallah kenan, saboda haka kikki za a bi ta yau da ya ga dama. To aiki ne na munafuci, shaidan ya rinjaye su. Ula'ika hizbu shaidan ko? A waɗannan su ne ‘yan ƙungiyar shaidan, ai junuduhu wa atba'ihi, su ne ‘yan ƙungiyar shaidan. Allah ku saurara, inna hizba shaitani a humul khasirun, lalle ‘yan ƙungiyar shaidan su ne taɓaɓɓu hasararru da za su yi hasara, li'annahum ba'ul jannata bin nar, saboda sun sai da aljanna da wuta, sun sai da aljanna, sun ba da aljanna, sun ɗauko abin da zai kai su wuta. Wal huda bid dalal, wal huda bid dalala, sun sai da shari'a da bata. Wa kazabu ala Allah, sun yi ma Allah ƙarya, wa ala nabihi, sun yi ma annabi ƙarya. Kaga ba su bar kowa ba. Wa halaful aymana alfajira, sun yi rantsuwoyi na fajirci na ƙarya. Fa sawfa yahsuruna fi dunya wal akhirah, saboda haka ana kwana ana tashi, in ba su tuba sun koma ga Allah ba da addini na ƙwarai, za su yi hasara nan duniya kuma su yi hasara a lahira. Zalika huwa al-khusranul mubin. Wanda ya hasara duniya ya yi hasara kuma a lahira, wannan hasara ce bayyananna, iyaka hasara kenan. Bai ga tsuntsu bai ga tarko, bai samu duniya wanda ya kaso ba, kuma lahira ga ta can ta kubce. Allah shi agaje mu, Allah shi gafarta mana. Na'am.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك أولئك في الأذلين.
Na'am. Na'am. To yanzu Allah zai faɗa muna azaban dukkan wanda ya rungumi kahirci a rayuwar duniya da munahuci da wani abin da ba munahuci ba. Duk wanda ya rungume Allah ya game su gaba ɗaya, zai faɗa muna azabarsu. Shi ne ce innal ladzina yuhadduna Allah wa rasulahu, lalle waɗanda suke saba ma Allah, suna kauce hanya ta Allah, hanya ta shari'a, kuma suna kauce hanyar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wadda za ta kai su ga samun rabon duniya da lahira, suka barta. Allah ya ce ula'ika fil azali, waɗancananka wato suna a cikin ƙasƙanci. Suna a cikin ƙasƙanci na al'ummar da sun ka gabata da waɗanda za su biyo su. Duk wanda ya tafi da irin wannan aiki to yana cikin ƙasƙanci, sai ya bar wannan duniya tsiya-tsiya zai tafi. Amma dukkan laihin da ɗan adam mai yawa, kashi taɓa tunanin cewa ya yi ma Allah girma ga yahe mai. Shi dai abin da ake so ya tuba tsakani ne da Allah. Komi kaka yi, in dai sakin hanya ne, to idan ka tuba tsakaninka da Allah ka gyara, To Allah zai karɓe ka. Saboda haka ba irin laihin duniya ba ne wanda ko ka bari sai an gwada mutane cewa lalle sai an wahalar da kai. Ko ka bari sai an wahalshe ka. Duk wani matsayi da yake da shi sai an kakkaɓe shi. Eh, ta yi ka tuba ɗin, amma dai sai ka bari wannan abu. To shi Allah har promotion za ka samu. Eh, duk tulillahinka, duk tulillahinka daga ƙasa har sama, in ka tuba tsakaninka da shi taubatan nasuha, to Allah zai karɓe ka wannan laihin da ka yi, kuma Allah zai mai da shi sakamako na alheri ya sama a asusunka. Tun banda Allah wa haka, saboda ya isa rahama ta da jin kai ne ya rinjayi dukkan abin da kake tunani. Saboda haka a tuban ma Allah, waɗanda suke da irin wancan aiki suke kafirci su tuba su dawo su musulunta, su dawo kan musulunci. Masu saɓon Allah irin gaggan gaggan saɓon nan su tuba ga Allah su bar waɗannan gaggan gagaruman saɓon, su lewaɗi, su zina, caca, shan giya, shan ƙwaya, shan wane ne abin da ke ɓata hankali su shi mai da mutum wani iri. Ceta daga hayyaci ne, masu mayaudara, masu tsahi, masu shirka, su tuba su bari. Allah na farin ciki da dawowarsu. Allah shi taimake mu baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kurakuranmu, duk abin da mun ka yi da wanda mun ka san mun yi da wanda ba mu san mun yi ba, da babba da ƙarami, Allah ka tattara su gaba ɗaya ka yaye mana. Akwai lokaci? To kuma lokaci yayi, za mu tsaya a nan a kan aya ta 20. A gobe in Allah Tabaraka wa ta'ala ya rayar da mu ya kuma ba mu ikon da a wannan wuri, sai mu tashi akan aya ta 21 da kuma biyu wanda su ne ƙarshen wannan sura, sannan sai mu tsallaka zuwa wadda take binta. Abinda mun ka faɗi ya zamo daidai daga inda mun ka fara zuwa nan da muka tsaya, a ƙaddarawa Allah ce haka ya so. Allah ya azurta mu da kiyayewa kuma ya sa mu iya aiki da abin da mun ka ji, kuma Allah ya karɓa ya sa ya zama sanadin samun tsiran mu duniya da lahira. Abin da mun ka faɗi ya zama akwai kurakurai a cikinsa, to wannan da gare mu ne, Allah shi muna gafara ya ɗebe shi daga cikin tunanin waɗanda da zukatan waɗanda suka ji shi. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.